Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda mun ɗauki lokaci muna wayar, sai da na tambaye shi Queen fa, yaya wajensu, suna lafiya ko? Ya ce ban koma Europe ba, har yanzu muna nan a yankin Larabawa tukun. Muka yi sallama, na kashe wayar, na zauna ina tunani a gurin yadda wannan al'amarin zai kasance mana nan gaba. Ina zaune a inda nake ina tunani, na ji muryar Mamu tana faɗin, kina son tayar da hankali kan auren da mijinki zai ƙara ko? Na ɗago kai na ce, Mama, auren shi bai dame ni ba, sai dai na san auren gayya ake son mishi a kaina. Dan Murja ta gano kowace yarinya ce, ashe ɗiyar Hajiya Sabuwa ce da suka yi zama Lagos. An ce idanun yarinyar a buɗe yake sosai, za ta girma Anty Salma a wurin haihuwa sosai. Sayyada, ba zaman Lagos ba, ko zaman Turai ta yi ƙarewar buɗe ido me zai dame ki? In dai kin riƙe gaskiyarki da amanar mijinki a ranki, kina kuma aiki da hankalinki, ai ko tsakiyar Faransa ta tashi ƙarewar buɗe ido za ta bar ki ne. A yadda Murja ke faɗa min, ta ji wai ashe zancen nasu ya daɗe sosai. Yarinyar ta ƙi da farko da Hajiya ta so a yi haɗin. Sai yanzu ne suka aminta da a yi, suna bin Hajiya sau da ƙafa har ta yarda. Mama ta ce kamar na san da zancen nan a baya, sai dai aikin mantuwa kawai. Ashe zancen nasu yana nan har yanzu. Ai da da farko na ɗauka ɗiyar Rakiya ce ko Ramatu. Dan su ma suna son auren shi. Na ji wurin Hajiya Maryam. Ashe 'yar wurin Hajiya Sabuwa ce, kuma yanzu idan wannan ce ai ki bar su kawai. Zai fita a tsakaninsu don ba ta da haƙuri ko kaɗan, kowa ya sani. Ba mutunci ne da wannan matar ba, su kansu suna tsoron masifarta. Shi ne kuma yana zaune zaman zaman shi za su ɗauko ‘yarta su ba shi? Kai, Hajiya ba ta lissafi kafin ta aikata abu wallahi. Mamu, ai duk saboda ni ne nake ganin za su yi wannan haɗin. Ta ce a wurin Hajiyar gidan nan ba, amma su wurinsu ai ba haka ba ne. Mijinki kamilin mutum ne da ya san kansa, ga zati da kyau da cikakken ilimi. Uwa uba arziki wanda kowace mace yanzu take burin samun miji irin shi. Haka ya tashi da farin jinin mata tun muna yara, duk da ko da yaushe fuskar shi a ɗaure yake, bai hana mata su ce suna son shi ba, har da waɗanda suka girme shi ma lokacin. Shi yasa ban yi mamaki ba lokacin da ya zo gidan nan da matarsa Mary, dan na san irin nacin da mata ke gwada mai, ta gwada mishi har ya yarda da ita. Ni dai abin da nake so guda da tsoro shi ne asiri. Tun dawowar Hajiya Sabuwar garin nan da zama gaba ɗaya Hajiya ta faɗa harkar bokaye da malamai. In ma da tana yi dai a ɓoye take take yin abinta, amma yanzu a filin Allah take lamarinta. Sai dai ni abin da bai fiye damuna ba, tunda ina bin dare ina faɗa wa Allah matsalolina. Yana kuma amsa min na gani. Mamu, ni dai idan abin zai zama fitina gara in tsira da rayuwata, kowa ya kama gabansa. Da sauri ta ce, kina ko da hankali Sayyada? Me yasa kika ji manya na faɗin a yi haƙuri da yanayin aure mai daɗi ko mara daɗi? Duk akan yara ne fa. Kan yaro sai ka ga mace ki danna komai naki, ki yi haƙuri ki bar wa Allah al'amarinsa. Komai da zai faru da bawa Allah ya sani. Dan yara wasu mata ke zaune gidan mazajensu suna cin boni gun kishiya da miji. Dan sun gwammace da wata ta ba yaron su tarbiyyar banza gare su. Su ba abinsu mafi ingancin tarbiyya tun zamanin da ake da sauran imani. Balle yanzu da imani ya yi ƙaranci ga zukatan mutane. Idan kin yi haƙuri komai ya zo mai wucewa ne gurin Allah, sai a koma kamar ba a yi ba daga baya. Mamu, amma ai ni na yi ƙaranta da shanye irin wannan abin da kike lissafo min. Na faɗa ina kallon fuskarta. Ta ce kai ya Sayyadi, haƙuri ga yaro da babba aka san shi. Balle ban sa a raina cewa don mijinki ya auri 'yar wurin Hajiya Sabuwa zai juya miki baya yadda kike tsammanin zai yi ba. Duk da ko ita ma 'yar uwarsa ce kuma iyayensa za su tsaya sosai akan auren na sani. Ke dai ki kwantar da hankalinki, Allah ya sauke ki lafiya, a yi a zauna lafiya. Ba shi kenan ba, balle ma shi da bai da ra'ayin aje mata a guri ɗaya irin namun nan, me zai damu mutum?
Ba zama wuri ɗaya ke sakawa mata ƙyashi da hasadar junansu ba. Hakan abin ya ƙi ci ya ƙi ƙarewa ko yaushe. Ranar mun daɗe da mahaifiyata muna hira abu ɗaya sai da lokacin sallah ya muka tashi muka yi sallah da cin abinci. Na shiga wurin Amma. Washe gari na tashi da niyyar zuwa gidan Anty Salma da ta zo tana min ƙorafin na ƙi zuwa wurinta. Dama ina da niyyar zuwa wannan matsalar ya zo mana na dawo gida. Sai ranar na yi waya da direban gidan yaya akan ya kawo min motata zan fita da shi. Kwalliya sosai muka sha daga ni har Sultana, Fauziya da Murja. Rigar da ke jikina ba sai an faɗa wa mutum ba, an kashe naira a gurin sayen shi. Da ya tafiya Dubai ya siyo min shi, ga Sultana ta kwaso farin mu kamar 'yar Turawa. Kwalliyar ɗan riga pink da wando dogo har ribon da takalman ƙafarta adon pink ne da fari a jikinta. Daidai mun fito kenan daga wurin Amma da muka shiga sallama aka turo gate ɗin cikin gida za a shigo. Ban damu da kula da matan da na gani suna shigowa gidan ba a lokacin. Dan hankalina yana ga wayar da nake da Aisha muna dariya. Ina tafiya salo-salo kamar da gangan nake yi, ban ko san ina yi ba. Wani irin kallon kishi da tsana suke aika min daga inda suke suna kallon yanayin shigata a cikin ruɗewa. A hankali ta ce wa uwar, wannan kuma a gidan nan take ne? Tana magana ƙasa-ƙasa kamar raɗa ga uwar. Wataƙila baƙuwa suka yi. Wannan motar da muka gani waje muna magana kai, amma dai wannan ta haɗu wallahi. Ta ji ana cewa haka ta samu haɗuwa, ko da rabin nawa ne, ai da ta san dole mijin da take muradi ya so ta. Ga mace kamar Balarabiya sak da ganinta 'yar wani ce ko matar wani a ƙasar nan. Irin yaran nan ne da suka taso a cikin hutu. Kin ga fatar ta wani irin luf-luf da shi kamar wacce ba ta shiga rana. Ɗan cikin jikina da ya turo ta kalla ta ce ciki dai yana wa wasu mata kyau wallahi. Ita kaɗai take zantanta a zuciya sai ta ji duk irin kwalliyar da ta fito da shi suna yauƙi daga ita har uwarta duk sun muzanta a gurin. Ganin sun ɗan zo kusa da mu ya sa na ɗan bar wayar ina faɗin sannunku da zuwa, ina wuninku. Mun saba da gaisuwa irin na tura da za ka haɗu da mutum baka san shi ba ku gaisa. Tana mamakin jin muryata ɗaya da ya ɗan girgiza ta sosai ba mu ƙara kula su ba. Mama Hadiya ce ta fito tana faɗin Fatima ku biya gidan Saratu don Allah ku gaishe ta. Na amsa da to mama da cewa gidan ƙanwar Mama Hadiya ɗin. Bari na ɗan riƙo abin da za mu kai mata. Na ce ina sakin hannun Sultana zuwa part ɗinmu da sauri. Ba ‘yar ba har uwar sai da gabanta ya faɗi. Uwar ta ce kar dai na ce wannan ce matar yaron nan dama. Da wannan mamaki suka shiga wurin Hajiya da suka zo dubawa don tun maganar su Nafisa ta kwanta ciwo shine suka zo duba ta. Dan yanzu zumuncin su ya taso sosai a tsakaninsu. Idan ba a haɗu ba ana maƙale da waya. Hajiya da ke zaune tana ta ɗago tana ɗan murmushi tana musu sannu da zuwa. Suka amsa da ke dai Hajiya. Muna shigowa muka haɗu da wata mace da ta ɗauke mana hankali yanzu a gidan nan. Hajiya ta ce a gidan nan kuka ganta? Nafisa da ke gefen ta zaune tunda ta yi masa sannu da zuwa ta kawar da kai gare su ta ce Fatima ce fa suke faɗi yanzu. Yanzun da zan shigo na gansu za su fita ita da Murja. Na'ima ta ce na shiga uku. Ita ce Fatima matar Umar? Matar Umar dama? Anya kuwa Umar zai so ni yana da wannan matar haka? Da sauri Hajiya Jummai ta ce in kin ji so ma ai ɗaya kenan, ai sai ya yi miki so da ƙaunar da bai taɓa yi wa wata mace irin shi ba in dai ina raye. Mu zuba da ni da su za ki sha mamaki, ke dai kawai mu samu yanzu mu shawo kan shi a samu a yi wannan abin. Gida bai ƙoshi ba balle a bar wa daji ganima. Iya gudun shi nake kallo nan gaba ban san sanda zai kawo ƙafar shi ba gidan nan. Da kansa yana roƙon gafarar mu. Hajiya Sabuwa ta yi dariya ta ce tun yaushe wasa yake da mu. Ai dan dai kawai ma ya zama namu ana ɗaga masa ƙafa ne. Miƙewa Nafisa ta yi ta bar falon zuwa ɗaki, waya ta ɗauko tana tsegunta wa Salma zancen da suke yi a falo tana jan tsaki. Muna fita gidan muka shiga mota ni da Murjani a gaba. Fauziya da ‘yarta suna baya zaune suna ɗan hirar yara. Wai Fatima kin san waɗannan da suka shigo gidan yanzu? Na ce wasu mutane kenan? Dan ni na manta da su a raina. Ta ce waɗanda kika gaisar mana da za mu fito. Na ce oke matan nan, ai ina ga wurin Hajiya su yaya suka zo ko? Ita ce fa Na'iman da ake faɗi yaya zai aura ɗin. Ta faɗa tana kallo na, wannan ɗin da suka shigo yanzu fa Murja? Na tambaya ina kallon ta, ita fa. Ita fa ce da uwarta ina faɗa miki.
Kai na girgiza ina rintse idona duk da ban musu kallon kyau ba, amma na ɗan yi tunanin kamanninsu. Ban taɓa zaton zan ji abin da na ji a raina ba lokacin. Da sauri na ce inna lillahi. Ina kallon hanya. Su ma baki ga irin kallon ƙurillar da suke miki ba ne da suka shigo ba? Lokacin ƙila su ma sun gane ki ne suke kallon ki. Su suka sani, na ba ta amsa ina kallon ta, tare da faɗin sai fa kin min kwatance don ban iya kai kaina gidan yanzu ba gaskiya. Tana min kwatance muka isa gidan. Tun a waje na gane Salma na cikin wani yanayi, don har yanzu gidan na a yadda yake yana a yadda yake na san shi a baya, ba a gyara komai ba daga gidan. Nan dai muka shiga bayan na sa Fauziya ta riƙo abin da muka kawo mata. Sallama muka yi daga ƙofar shiga, tana ciki ta amsa mana. Tana fitowa ta ganni. Girke ta yi a lokacin, mamakin ganin mu ta yi wannan lokacin yau a gidan. Dan na ce gidanki kuwa yau dai ga mu mun zo. Falo ta kai mu tana kama kama, aiki yayi yawa bata samu ko gyaran falon ba yau. Muka zauna muna gaishe ta tana tambayar mu mutanen gida. Ranar mun sha hira tana yi tana duban girki har ya ta zubo mana muka ci tare. Bayan azahar sai ga mai gidan ya shigo cin abinci. Dama ta ce mana ƙila ya dawo don ba kullum yake samun dawowa gida ba. Allah ya taimaka sai gashi ranar ya dawo, tun daga waje yake kallon baƙuwar motar da ya gani a ƙofar gida. Haka ya daure ya shigo gidan da sallama tare da zulumin wanda zai sama a gidan. Ƙasa nake zaune na saki jikina muna hira, ɗan kwalina yana saman kaina na rufa. Ya shigo da sallama. Muka karɓa mai tare da mai sannu da dawowa, da mamaki yake kallo na tare da faɗin wa nake gani haka kamar Fatima. Fatima ce yau a gidan? Na ce ni ce yaya. Duk cikinmu ni kaɗai ke masa wannan karar kiran shi da yaya tun farko, kuma yana jin daɗin hakan har cikin ran shi. Gaisawa ya zauna muka yi sosai yana tambaya ta yara, na ce suna lafiya. Babansu ya tafi da su suna gurin shi. Ke fa me kike yi a garin nan har yanzu? Sai na mai dariya kawai. Anti Salma ta ce ka manta na faɗa ma tana gida? Ya ce amma na ɗauka lalurar ciki ne ya tsayar da ita ai ko? Shiru ya yi na ɗan lokaci kafin ya miƙe yana umartar ta ta kai mai abinci ɗaki tunda muna gurin. Dan ta bar mu ta shiga hidimar mijinta, muna ɗan hira da Murja sama-sama a gurin. Na lura da akwai biyayyar aure sosai da Salma take mai, don yana shigowa gaba ɗaya sai na ga ta daburce min. Sai da ya gama na miƙe ina tambayar ta ya ƙare cin abincin ne? Ina son magana da shi. Ta je ta faɗa mai ya ce in shigo. Tashi ya saman kujerar da yake zaune ya koma bakin gado ya zauna. Na shigo da sallama muka ƙara gaisawa, ya ce ban ji daɗin jin kina gida haka zaune ba. Kuma ban sani ba don yanzu na rage shiga gidan tun bayan aurenmu da Salma. Ba na shiga kamar yadda nake zuwa da can. Na ce yaya dole na zauna gida, abubuwa sun ƙi canzawa ta ɓangaren Hajiyar su Salma. Har yanzu na ɗan dai kora mai ɗan bayanan da suka faru. Ya ce ni abin yana ban mamaki wannan hali na Hajiya. Har kullum ita ba ta amfani da girmanta da shekarunta. Yanzu shi Alhajin da ya ce ki zauna gida yana ganin haka shine mafita ga zancen ku. Na ce yaya ni hakan ya fi min sauƙi, gara kowa ya zauna a matsayin shi zai fi. Abin da ke ɗaga min hankali shine kullum ɗan zance kaɗan ta yi wa mamu gori da zagi da cin mutunci. Zuciyata ta fara gajiya da wannan abin yaya, don ba zan yarda ina gani mahaifiyata koyaushe a cikin tashin hankali ba. Yaya meye laifin mama a cikin barinta da mahaifiyarta ta yi? Ya ce ni yanzu ba wannan ba. Dan inda sabo ai Hajiyarki ta saba da halin wannan matar. Haka nan zaman ki gida shine ban gane nufin Alhaji ba. Na ce yaya ko ma dai meye ni ba zan koma gidan ya Umar ba. Ta je ta yi mishi auren gatan da ta ce za ta yi mai ɗin, kowa ya gani ba shi kenan ba. Yanzu gida nake son zuwa kwanan nan tunda na zo ban je gida na duba su ba. Idan na dawo zan fara magana aiki tunda ina da takarduna a zaman nan ba zai fitar da ni nan gaba. Ya ce a'a Fatima kada ki haka, ki bari a zauna a yi magana, zan tuntuɓi Alhaji da zancen, na san ba zai ɓoye min komai ba daga ciki, in ya so sai mu san abin yi daga baya. Yaya ba zan so ka yi min magana ba dan ni abin yanzu ya fitar min a rai, ba zan iya ɗaukan cin fuskar da ake wa mahaifiyata ba a kaina. Fatima shi aure da kike gani ya wuce nan, ya faɗa yana murmushi. Umar ɗin ai ba da shi kike da matsala ba yanzu, don mahaifiyarki sai ki ce kin haƙura da mijinki da yaranki gabaki ɗaya. Za mu zauna da Alhaji duk abin da ake ciki zan kira Hajiya mu yi magana, ita ma haƙurin da ta saba shi za ta yi.
Kin gani nan sai da na nuna mata ni ma na iya ta barin muka zauna lafiya da Salma. Gidan nan yanzu ta fita batun 'yar nata, wai ta yafe min ita. Ya kai inda nake son zuwa na ce kai Hajiya ho, dama yaya zan so mu yi magana sai ga Sultana ta shigo tana kuka a ɗakin. Tana nema na. Sai da na lallashe ta ta shiru ya ce waɗannan yaran su an ce maza ne kika haifa da farko ko? Na ce maza ne yaya kafin in ce dama zancen Anty Salma nake son za mu yi da kai idan mun samu lokaci. Dan na ga yanzu kamar kana sauri ne. Ya ce wani abin ne ta ce na yi kuma haba yaya me za ka yi ma Anty Salma har ta kawo ƙarar ka gare ni. Kawai dai ganin dacewar abin ya sa na ce tunda dai ni zaman ƙanwarka nake a gare ka. Zan ma magana ko za a samar mata aiki ko wani sana'a mai ƙarfi wanda za ta riƙe kanta kamar yadda mata suke yi a zamanin nan ba sai mace ta dogara ga abin namiji ba. Ɗan murmushi ya yi kafin ya ce Fatima na san da wannan, ga ta nan ki tambaye ta ki ji ni dai ga tsari na ba zan yarda da aikin gwamnati ba. To karatun da ta yi mijinki shi ya zo ya roƙe ni alfarma na ji nauyin shi na yarda ta je karatun. Salma ba ta da wayo Fatima da kike ganin ta. Ga ƙazanta da a ce ni mai ra'ayin tara mata ne da yanzu na daɗe da ƙara aure dan halin Salma. Ni ce abin ko bai mata kyau ba. Na ce abin ko bai mata kyau ba. Na yi mata magana ɗazun da muka shigo kuma ta ɗauki alƙawarin za ta gyara. Yanzu dai na ji yaya ba za ka bar ta ta yi aiki ba za ka bar ta ta yi sana'a mai ƙwari ko da a cikin gida ne don ta huta zaman banza. Da alama zance na yana ba shi dariya don murmushin da yake sakarwa a fuskar shi. Idan na yi ya sa na gane hakan. Fatima, yanzu shagonmu ba kamar da ba ne can baya, kuma ni kin san a ƙarƙashin wani nake har yanzu. Dukiyar mutane ne amana ne a hannuna na faɗa mata. Ta yi haƙuri har Allah ya bani wani dama in samu ɗan kuɗi in ba ta ta samu abin yi da shi. Na sani yaya ba wai ina nufin kai mata a yanzu ba. Na san yanayin da ƙasar nan ke ciki da halin da kuke ciki. Ɗan uwanta dai ne zai mata idan ka yarda. Fatima kin san halin Hajiyarsu sarai yin wani abu ga ‘yarta yana iya jawo mana matsala daga baya musamman ma idan abin ya fito daga ɓangaren su. Na ce yaya kada ka dubi wannan yanzu. Idan ana duban Hajiya, halin Hajiya komai ba zai yi ma ‘yan uwan shi ba. Ita ta gwammace ya yi ta bata kuɗin tana bin wani hanyar da su. Ya ce Allah dai ya kyauta Fatima. Halin Hajiya sai ita mu yi ta haƙuri tunda Allah ya haɗa mu da su. Wayar shi da ya ƙara ya katse mana zance ya tsaya ɗaukar wayar a daidai lokacin da na miƙe ina faɗin yaya na gode za mu tafi. Har gidan su mama muke son zuwa yau ɗin nan. Na fito na ɗauki jakata na ɗibi kuɗi a ciki yana fitowa daga ciki na je yana faɗin ke bari in baki ɗan wani abu a saya miki biskit ko? Yana ƙoƙarin laluben aljihun rigar shi ta gefe. Da sauri na ce a'a yaya don Allah ka bar shi ni ga wannan dama. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.